Ban san me yasa kake damuwa da lamarin yarinyar nan ba.
Amma dai ke ma kin san ai na fi damuwa da ke akan ta ko?
Idan na zauna a nan zuciyata za ta buga.
Idan kika bar gidan nan, kin sake nisanta kanki da soyayyarki.
Subhanallah, me yake faruwa? Faɗa min.
Da jininki nake yin rayuwa.
Jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna. Na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mana komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara sai kin zama to mini ƴar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Na dace bani da damuwa.
Na yi sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna na samu jigon rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi. Ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zama mini garkuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin wani.
Assalamu alaikum.
Ya aka yi?
Jafar yana gidan nan.
Jafar kuma.
Salamu alaikum.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna na samu jigon rayuwa.
Malam Jafar.
Barka da warhaka, Mimi.
Yanayin yadda fuskarka da jikinka ya nuna, kai tsaye yanayi ne na marasa gaskiya.
A'a, ko kaɗan karki tunanin haka.
Ba tunani ba ne, Malam Jafar, tabbaci ne. Kai kanka kana jin kunyar tsayawa a gaban wannan baiwa Allah. Ka kalli cikin idonta.
Ina jin ba daɗi a duk lokacin da na kalli idon Zahra a cikin damuwa. Shi yasa ba na son haɗa ido da ita.
Baka damu da Zara ba, baka son ta. Kuma duk wani abu da ka faɗa a kanta da wanda zaka faɗa ƙarya ne.
Jafar, ka kalli idona, ka ɗaga kai mu yi magana. Yau zan yi magana da kai ta ƙarshe akan soyayyarmu ko akasin haka. Ka kalli ƙwayar idona ka gaya min ba ka sona. Saboda ka rabu da ni, ina tunanin duk wannan abun gaskiya ne?
Kun yi daidai. Kin yi namijin ƙoƙari da wannan abin naki. Tana jiran amsar tambayar ta ko?
Ɗan adam wata halitta ce mai rauni wadda aka halitta shi da soyayya. Furta kalmar ƙiyayya ko ga maƙiyi abin ƙi ne. Abin da na sani kawai ni ke ce rayuwata.
Kai da ke duka la'alannu ne, ba ku san darajar kanku ba. Kin ci amanar marainiya. Kai kuma ka ci amanar soyayya. Allah ba zai bar ku ba.
Ki fahimtar da 'yar uwarki ba a bari a kwashe duka. Soyayya guda ɗaya ce kuma ta mutum ɗaya ce. Da zarar ka rasa, ka rasa, da zarar ka samu, ka samu.
Ba zan yafe maka ba, kuma ba zan haƙura ba.
Wanda ya saka zuciyar wani a damuwa, shi ma ba zai gushe ba, har sai damuwar ta biyo shi. Ko ba daɗe, ko ba jima. Ina nan ina jiran ranar da zaka zub da hawaye domin ta.
Duk wanda ya rashi ba shi da wani fata ga mutane, sai irin yanayin da ya tsinci kansa. Rabu da su sahibi na, mu je mu sha askirim.
Lafiya? Lafiya kike haɗa kaya haka?
Zan tafi ko zuciyata za ta samu sauƙi. Zan yi nesa da su ko da idaniyata za ta daina zubar da hawaye.
Ina za ki je?
Ban gama yanke shawara ba, amma dai dole zan tafi.
In baki shawara?
Wai kai dakata. Me ya kaka gidan nan ba tare da ka gaya min ba?
Wallahi babu komai, kawai dai na zo kai miki ziyarar bazata ne.
Kyakkyawa irin ka ba
Hello?
Hajiya, ana jira na kuma har yanzu baki ƙara so ba, so nake in fita.
Eh, ina hanya.
Yawwa, kin ne taho da rigar sitiyarin ko?
Kash, gashi kuma na manta. Ka zo gida gobe sai ka sa mani.
To shikenan, ba komai.
Mu je, ana jira.
Idan kika bar gidan nan, kin sake nisanta kanki da soyayyarki.
Idan na zauna a nan zuciyata za ta buga.
Ina dab da dawo miki da soyayyarki.
Ta yaya?
Zan biyo mu anti ta bayan gida ta yadda za ta watsar da soyayyar kowane yaro ta shiga taitayinta.
Ban katse miki hanzari ba, amma dai tambaya ta a nan, ta yaya?
Ina wayata?
Tana falo.
Bari in ɗauko wayata in nuna miki ta yadda cikin satin nan zan dawo miki da soyayyarki. Ina zuwa. Kai, ashe ma Hafiz ya kira ni? Barka da warhaka raba raina.
Barka dai matar, ya kike?
Ba ƙalau ba.
Subhanallah, me yake faruwa, faɗa min?
Kewarka nake yi.
Ai kuwa ba zan bari haka ta faru ba. Yanzu me kike so a yi ki dawo daidai?
Ka zo yanzu don Allah, ina so mu yi wata magana da kai.
To shikenan, ki bani nan da minti 10 kacal.
Ina nan ina jiran ka. Honey na, sweetie na, raba raina.
Shikenan, bestie.
Ban san me yasa kake damuwa da lamarin yarinyar nan ba.
Amma dai ke ma kin san ai na fi damuwa da ke akan ta ko?
Masoyina.
Na'am rabin raina.
Ina son ka kawo min fasfot ɗinka, ƙarshen watan nan ina son za mu je Dubai.
Dubai kuma?
Ƙwarai kuwa.
A da tabbas ina rayuwa ne a cikin rijiya mai zurfi wadda take da gaba dubu kuma mai mugun duhu. Tabbas haɗuwata da ke shine fitowa ta cikin hasken duniyar nan, wanda shine ya ƙwarara farin ciki da annashuwa a cikin zuciyata.
Har yanzu baka ga kashi 1 bisa 1000 na soyayyar da na tanadan maka ba.
Zan baka soyayya ta har ma duki.
Kai dai kawai ka jira lokaci.
Fata na Allah ya bani kai so.
Kullum lokaci yana ƙara wucewa tare da ninkin ƙaunarki a cikin raina. Duk wani motsin sakan na agogo, soyayya ki ƙaruwa take a cikin raina.
In tambaye ka.
Kunnuwana sun ƙagu su ji tambayar da za ta fito daga bakinki.
Nan da yaushe ka shirya aure na?
Duk lokacin da kika buƙata.
Idan muka dawo daga Dubai, zan tsayar mana da lokaci, amma ina da sharaɗi.
Ina jin ki.
Idan muka yi aure, yara biyu kawai za mu haifa shi kenan.
Kin ga wannan lambar? Kira ɗaya zai tarwatsa duniya Anti Nawal.
Goggo?
Ƙwarai kuwa.
A'a.
Ita ce kawai macen da za ta iya taka mata birki, saboda haka zan kira ta a cikin saƙon ɗaya in gaya mata.
A'a, kar ki kira ta. Kada ki haɗa Anti Nawal da kowa akan wannan maganar.
Me yasa?
Duk wanda ya shiga sha'ani na soyayya, kin sani na sani baya ji baya gani. Ba za ta amsa kira ba, kuma ba za ta ga girman kowa ba. Kar fa ki manta, bata ji kunyar Jidda ba, bata ji kunyata ba, wallahi ta yi nisa ko duk duniya za su haɗu, ba za ta ji kiran kowa ba.
A yau zan bar wa Anti Nawal Hafiz domin soyayyarki ta dawo. Hello Hafiz.
Hello, Hubbina, ina harabar gidanku.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna. Na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari.
Sai ba.
Ya zan yi labari.
Sani kina haka, tana faɗa kawai. Ba ki ji abin. Pick up action.
Ki cire soyayyar Jafar daga zuciyarki shine abin da nake yi. Zara ce tun lokacin da na fahimci anti tana son sa ne ƙoƙarin haka, amma abu ya ci tura.
Tun lokacin
Da na fuskanci anti na son Jafar, na yi ƙoƙarin yin haka amma abin ya ci tura. Pick up action.
Tun lokacin da na fuskanci anti tana son shi, na yi ƙoƙarin haka, amma abu ya tattara.
Mimi ta ce dole sai kin danne zuciyarki kin saka mata haƙuri, ki share shi na tsawon lokaci.
Dole sai kin danna zuciyarki, kin saka mata haƙuri, ki share shi na tsawon lokaci.
Tabbas idan ya ga haka zai karkato gare ki, ni kuma a lokacin na san yadda zan ƙullo wannan tsohuwar Najada, amma ta faɗi tsohuwar Najada a hankali.
Kin manta?
Ni kuma idan kika haka tashin ta zaka
Kaka raba mun kawai kamar a haka ɗin.
Kan raba ko? Wallahi. Tabbas idan ya ga haka zai karkato gare ki, ni kuma na san yadda zan ƙullo al'amarin, kuma na san yadda zan shawo kan wannan tsohuwar Najada.
Tabbas idan ya ga haka, to zai karkato gare ki. Ni kuma na san yadda zan ɓullo ma wannan al'amarin, sannan na san yadda zan ji da waccan tsohuwar Najada.
Kin so ko take. Na ji sai na dawo. Kin gane ai kina bakar magana ke gaya musu.
Eh, ai na san da abin da suke shirya makircin da suke shirya min. Ni da ake ce min bakan makira, gaskiya ɗan nan ta zuba min kalamai.
Irin na tsofaffin makirai irin mutane.
Gaskiya ta ga yan ba su ga.
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan wani dafin da ba shi da magani.
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani.
Ruwan dafin da ba shi da wani magani.
Pick up action.
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da
Kar kasawa ne.
Ya zan haɗa ku?
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani.
Jafar ya dafa wa zuciyata.
Ba zan ba dafa ya ba zuba wa yi.
Jafar ya zuba wa zuciyata. Na gane.
Pick up action.
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani.
Zara ta girgiza kai ta ce, ban san haka so yake ba, wallahi da tun farko ban shige shi ba.
Ban san haka so yake ba, wallahi da tun farko ban shige shi ba.
Yana ganin ki da wani yin ina so ki faɗi shi da kuka kuka. Ko da ba a ga hawayen ba.
Ban san haka so yake ba, wallahi da tun farko ban shige shi ba.
Ai sound ɗin ba a gurin ta yake ba. Ni still rolling ba.
Rolling. Sound speed. Action!
Muje.
Allah ku ba mu haɗin kai ne a gurin.
Wallahi waya da gani a
Wallahi ba nan ajiye ma.
Wallahi ya fi sauƙi ne.
Kin san me? Daɗin aikin nan nake ji saboda ana guri ɗaya a zaune ba yawo. Ba gajiya.
Ina da wasu yanzu layi na.
Ba
Ina da
Dan Allah mu je mu je.
Mu je mana.
Still rolling. Pick up action.
To waye wannan ɗin ya zo neman ta?
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Maryam Lamido, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya da ku ziyarci YouTube channel ɗina mai suna Maryam Lamido TV. Za ku samu irin shirye-shirye na ni Maryam Lamido da nake gabatarwa, kamar waƙoƙi, fina-finan Hausa da fina-finai masu dogon zango da dai sauransu. Kada ku bari a baku labari. Ni Maryam Lamido ina muku albishir ɗin cewa zan faranta muku insha Allah. Ina kira ga masoyana idan kun kalli shirye-shirye na ku danna min subscribe a channel ɗina, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri, sannan ku danna mana liking, sai kuma ku yi sharing domin ku tura masoya su ma su kalla. Ni Maryam Lamido ina muku albishir da in dai ku kalli shirye-shirye na insha Allah za ku yi alfahari da shi. Ni ce taku Maryam Lamido, na gode.
Zan baka soyayya ta har ma dukiya, fata na Allah.
A'a, Allah nake roƙo ya ɗauke numfashinta kafin ta fasa ƙwan, don mutuwar ta ce kawai za ta hana wannan kwan fasuwa.
Zan aure ki a haka Zara.
Amma Mahmud, ya za ka yi idan ka ci karo da labarin da ke nuni da cewar ni ba 'yar halak ba ce?
Ko dai ba da aure aka haife ki ba. Hasina?
Na'am.
Ashe Zara mai ce?
Ka dishashe tasirin kowa a gurina, tamkar hasken farin wata da ke haskaka duniya.
Babu shakka kin so sami inda yake min kaikai. Kin faɗi kalamai masu daɗi wanda zuciyata take mararin ta ji su.
Ban yi tunanin haka daga gare ka ba Mahmud. Ka bani mamaki.
Mama! Mama!
Sanin kanki ne, so da yawa muna faɗuwa a soyayyar wanda muka fi so.
Karki damu, insha Allah za mu raya a ƙarƙashin inuwar aure.
Ba zai yiwu ba. Dole Laila ta zaɓa, ko Mahmud ko mutuwa.
Ban gane ba, gaskiya din aka yi mana gaskiya ban san don na ido zan kalli Zara ba.
Gaskiya Zara ta wuce gona da iri, bari mu fito maka a mutum, ni fa na tsana Zaran nan.
Zara, Zara.
Ni dai na rabu da Fatima ne saboda abu ɗaya, kuma ba zan ƙara soyayya da ita ba saboda abu ɗaya.
Dalili ɗaya ne sa nake son shi, kuma zan ci gaba da son shi, kuma dalili ɗaya ne sa ba zan rabu da shi ba.
Bayan labai yanzu zan auri wannan mahaukaciya.
Eh, wallahi baka isa ba. Ko kana so ko baka so sai ka aure ni.
Na kawo goron gayyatar masifa da bala'i gurin wannan karamar mara kunyar.
Ba zan rayu babu kai ba, wannan alkawari ne maka, ko da kuwa kai za a waye gari ka bar ni.
Ki daina faɗar haka, ni da ke ko mutuwa ba za ta raba mu ba. Na yi miki alƙawari ko mutuwa ba zan yi ba sai da izininki.
Shin idan dan zo da buƙata ta wacce zan iya rasa rayuwata a kanta za ku taimaka mu?
Ko da kuwa da rayuwata ne zan iya ko menene.
Na kamu da son wani bawan Allah. Wannan bawan Allah shine Jafar sauranki, ina son ki bar min shi na auren.
Ke ƙanwar mahaifina ce, kuma ke ce kika riƙe ni tunda mahaifana suka rasu.
Neman Jafar da nake sabon Ubangiji ne?
A'a, amma ya saɓa wa al'ada.
Ko al'ada bazawara za ta iya auren mijin da hankalinta ya kwanta da shi.
Anti, ki haƙuri, ki duba maraici na, kar ki jefa ni a damuwa.
Ina son ka.
Me yasa zan ƙyale Zara in soki?
Saboda na fi son ka fiye da Zara. Saboda na fi Zara iya tattalin soyayya. Saboda na fi Zara kuɗi. Saboda zan ɗauke nauyin rayuwarka na har abada. Zara kuma kai ne wanda za ka ɗauki nauyinta na har abada. Ki shirya duk wani makami da yake da shi domin muradinki. Ni da ke mu zuba, duk wanda ya nasara a kai shi kenan. Amma kafin nan kan wacce ta sake yin magana a cikin ku, magana ta ƙare.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.